Bismillahirrahmanirrahim. Surukar zamani, babi na 8. A babin da ya gabata mun tsaya ne a labarin rayuwar su Nana da kuma abin da ya kasance a baya. Yanzu za mu shiga ci gaban labarin. Yau kimanin wata 4 kenan da Ahmed ya ce kar Zainab ta dawo masa gida. Hankalin mama duk ya gama tashi, ba ta yanzu da lokacin zuwa gidan ‘'ya'yanta sai na bin bokaye. In ka ganta gidan ‘'ya'yanta to babu kuɗin bin boka, sai ta je ta tada musu hankali. Dole suke nemowa su ba ta je ta nemo malamin da zai shawo kan Ahmed, amma shiru kuke ji. Zainab duk ta fita hayyacinta, gashi kullum cikin gauron Nafisa take. Da ta nema biyar ta rasa, da ta nema biyar ta rasa, za ta ce ita ce tun tana biye ta su sha dambe, yanzu ko bata iyawa, bata iyawa. Ganin ta abin kamar lokaci ne, amma shiru kake ji wai uwar gulma ta yi cikin shege. Gashi ko ta kira sa a waya bai shiga, ya yi blocking ɗinta, amma duk wata yana tura mata kuɗi ta account saboda ya san bai sake ta ba. Akwai hakkinta a kansa. Ya mata haka ne don ta gyara, ta ƙara horuwa da zaman talauci. Ita ko yanzu ta soma sarewa da aikin bokayen da mama take bi, don ba yadda za ta yi da ita ne ta ƙyale ta zuba mata idanuwanta ma ta yi. Mama ko duk inda ta ji labarin boka sai ta ɓulla ta narka masa kuɗi ta yo gaba, amma shiru da yake ba a cikin hayyacinta take ba, shi yasa bata fahimci bokayen gyaran miya gidansu suke ba. Idonta ya rufe, burinta ‘yarta ta koma gidan mijinta su ci gaba da cin arziki. Ɓangaren mama Gaji ko abu ya taru ya 10 da 20. In ga ƙaramin yaro, ga wani na ciki ya ɓullo, ga Sani tun da ya zo ya ci bai ƙara waiwayensu ba. Ko da ta je gidan iyayensa aka ce mata ya jima da tafiya Hausa neman kuɗi, ya jima da tafiya ƙasar Hausa neman kuɗi. Ta sanar da su maganan ciki, sun yi farin ciki sosai, amma da yake talakawa ne su ma na ci suke nema, gari da suga kawai ta samo ta dawo gida. Hakan ya sa ta kama aikin wanke-wanke da shara don rufa ma 'yarta asiri. Ta fita hanyar mama da duk ita ta kai ta ta baro ta. Da ba a samu cikin nan ba, duk da a gidan aikin wulaƙanta ta ake, haka bai sa ta yi zuciya ba. In ta bari wa zai bata? Ɓangaren Nana da Ahmed kuwa soyayya ta kankama, ya siye zuciyarta da rikitattun salonsa. Tun ba ta kula shi har ta fara kula shi. Haka Ridwan ya tasa shi gaba suka je gun Ummu neman izinin zuwa zance wajen ‘yarta. Ummu ta yi farin ciki tare da musu addu'a alkhairi ne Allah ya tabbatar. Nana ko farin ciki kamar an ba ta kyautar kujerar Makka, soyayya suke sosai kamar su lashe kansu. Ahmad bai son in ya zo Nana ta yi fushi, in ko ta yi fushi bai iya tafiya sai ya tabbatar ta sauka. In ba haka ba ranar ko wayan shi ba ta ɗagawa, kasancewar ya sai mata waya ƙarama, ya ce in ta gama school zai saya mata babba in ta yi ƙoƙari, don ya san yanzu ya ba ta babba ta ji daɗi chat za ta manta karatu, ko a class chat za ta rinƙa yi. Nana da son kwalliya ai hoto ya sa yanzu ta dage da karatu. Kullum shi ke zuwa ya kai ta, in ya aje ta ya ɗauko ta. Ya ɗau jakarta ya raka ta har bakin class yana goye da jakan. Wani lokacin har kujerar da take zama yake aje jakan. ‘Yan mata su yi ta kallon shi cike da burgewa da ban sha'awa. Su ji dama su ne kalan saurayin da suke so da mafarkin samu ya zama mijinsu yanzu. ‘Yan maza da matan class ɗin Nana burge su take yadda take jan zarenta yadda take so. Kowa na so ya mata magana amma babu fuska a tattare da ita. In ta shigo ba malamai takardunta take cirowa ta yi ta karatu. A duk sanda Ahmed zai aje mata jaka, ko a gaban waye ba ruwansa, take riƙo hannunsa fuskanta ɗauke da murmushi mai sace zuciyar masoya, idanunta na kafe a cikin nasa kyawawan idanunta. Ta masa addu'a kala-kala, hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Yana mayar mata da sassanyen murmushi yake cewa amin kafin su yi sallama. 'Yan class ɗin da malamai kowa mamakin irin soyayyar da suke na kowannensu, burin shi ya faranta ma ɗaya, bai son ya ga ran guda ya ɓaci. Hakan da Ridwan ya gani ko shi ma ba jin kunyarsa yake. Hakan da Ridwan ya gani ko shi ma ba a jin kunyarsa ya sa ya je sanar da Momi mahaifiyar Ahmad, a cewar shi kar su lalace a waje. Bai nemi shawarar Ahmad ba, ya yi gaban kansa. Momi ko ta kira magabatan shi ta sanar da su, suka sa ranar zuwa gidan su Nana. Duk abin nan da ake Ahmad bai ko sani ba, don Ridwan ya ce ta ma Momi kar ta gwada masa, ta bar shi su mai auren bazata. Nufan gidan Ummu yayi da maganar lokacin Nana ta tafi Islamiyya. Da farin ciki Ummu ta tarbe sa bayan ya zauna ya sha ruwa sun gaisa. A ladabce ma Ummu bayanin abin da ke tafe da shi. Ummu ta yi farin ciki matuƙa don burin kowa wata uwa ta gari ta ga ta kawar da ‘yarta daga gabanta. Duban Ridwan ta yi ta ce jikinta lokaci ɗaya ya yi sanyi.
Ta ce, Ridwanu, wani hanzari ba gudu ba, wallahi shi ban shirya aurar da Nana ba, na fi so ta gama makaranta ta samu aiki. Ka ga muna da madogara, za mu yi mata kayan ɗaki. Yanzu ko cokali ban ajiye ba da sunan aurar da 'yata. In son samu ne ku bari nan da shekara 5 haka, tunda yanzu tana zuwa jarabawa. Tana zana jarabawa ta na fita secondary school ne. Ya ce, anti, kar ki damu wa'annan, ki yi addu'a kawai Allah ya ba da zaman lafiya. Ni na miki alƙawarin ba za a ji kunya ba. Ki min kwatancen gidan kakan ne nata, za mu je ranar Sunday insha Allah a biya komai. In ta gama zana jarabawa ba sai a yi bikin ba. Yana magana cikin kwantar da murya ta ce lallai tare da lallashi mai sauraro tare da lallashi gyaɗa kai ta ce, shikenan, Allah ya tabbatar da niyyan alkhairi, amin ya Allah, ya faɗa yana ajiye cokali, yana ajiyan zuciya jin bata ja maganan ba da nisa. Nan ta yi masa kwatancen dangin mahaifin Nana da suke birnin Gwari da lambar wayar kawunta. Sai da ya gwada ya tabbatar tana shiga kafin ya mata sallama ya miƙe tare da sa hannu aljihu ɗebo kuɗi da bai san yawansu ba ya ce ta ƙara jari. Godiya ta masa da addu'o'i cike da jin daɗi da farin ciki yake amsa har ya juya ya tuno da ya juyo ya dube ta ya ce, ina roƙon wata alfarma, kar a faɗa ma Nana don ko shi Ahmed bai sani ba. In ko Nana ta sani, Ahmed ya sani. Ba tare da dogon tunani ba ta amince masa don ita ma tana tunanin yadda za ta faɗa ma Nana ta botsare don kullum maganarta bata isa aure ba. Ridwan zuwa ya samu Ahmed ya ba shi aron ɗayan part ɗin gidan shi, yana so zai ƙara aure. Ahmed cike da mamaki yake kallon Ridwan don matarsa Rumaisa ba abin da ba ta masa, ladabi, biyayya, tarairayan miji, ko shi ma na yabonta sosai. To me yasa Ridwan ya zaɓa ya ƙara mata kishiya? Ko da yake kowane namiji kaji ya ce yana son aure akwai dalili, amma da shi ya samu Rumaisa da ba zai mata kishiya ba, sai dai ya yi ta mata ciki tana haihuwa. Ba tare da ya bashi amsa ba ya miƙe ya kakkaɓe rigarsa ya bar wajen. Ridwan murmushi yana bin sa da kallo. Ridwan matarsa Rumaisa ya je ya faɗa ma komai akan ƙarin auren da za su yi ma Ahmed ba tare da sanin ta ba. Yadda ya ce mata ai ita zai ƙara ma kishiya ta rinƙa dariya. Maƙudan kuɗi ya mata transfer ta account ya ce ta je Dubai ta haɗo kayan lefe na ji na faɗa. Kafin nan sai da ya kai ta gidan su Nana suka sha fira da Umma ta ga Nana don ta gane size ɗinta. A ranar da suka zo za su je ranar da suka ce za su je ranar ko suka tafi ta kwatance har suka ƙarasa gidan bayan bai san su bai san sun sha bayan sun sha ruwa ba tare da ɓata lokaci ba suka gabatar da abin da ya kawo su ba kunya ba tsoron Ubangiji suka yanke sadaki da gaisuwa aka biya suka amshe sai ka ce su suka yi wahalar. Bayan baƙin sun tafi ko suka rabe kuɗin ba tare da sun yi tunanin su kai ma uwar 'yar ba. Ko da Ridwan ya kira Ummu ya faɗa mata an biya komai sun taho, ta yi farin ciki sosai duk da ta san ko sisi ba za ta gani a kuɗin sadakin 'yarta ba don dangin ubanta mayun kuɗi ne, macuta ne na ƙarshe, burinsu kawai ka ba su. Addu'a ta yi Allah ya kawo mata mafita ta fita kunya. Ridwan ko ɗayan part ɗin gidan Ahmed ya hau gyarawa tare da izinin mai gidan. Ba tare da izinin mai gidan ba. Ahmed sa masa ido ya ga iya gudun ruwansa don ya ga kamar ya fara hauka. Abin na bashi mamaki ina Ridwan ya samu mata da bai taɓa jin labari ba. Tun bai nemi ya sani ba ya sa shi ƙara rufe baki yayi kamar bai san yana yi ba. Cikin kwanan kaɗan aka gama, da yake akwai kuɗi aka zuba furnitures masu kyau, ɗaki ya tsaru iyakan tsaruwa ko 'yar da iyayenta suke da kuɗi ba kowacce za a sa mata kayan ba. Ridwan ya zuba ma Nana kayan ɗaki duk abin da yake Ahmad ɗauke idanuwansa ya zuba masa don duk abin da Ridwan ke yi har yau bai ce da shi uffam ba akan auren da zai ƙara. Gani yake kamar mafarki amma abin na son ya zama gaske. Ridwan ya sa an gyara gidan su Nana ya yi kyau sosai. Ya gyara mata ɗakin. Nana bata kawo komai ba a ranta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har ta gama zana jarabawa kammala babban sakandare ɗinta. Ridwan ko hidimar shi yake ba tare da sanin Ahmed ba sai dai wasu abokanansa. Sati 2 aka sa kwana a tashi, yau saura kwana 2 biki. A ranar ne Rumaisa matar Ridwan ta zo ta ɗauki Nana ta tafi da ita shagon salon suka je aka yi masu lalle da gyaran jiki da gyaran gashi, kuma a ranar ne aka kawo lefen Nana set uku kowanne masha Allah 'yan uwan Ummu suka ansa bayan da maƙota kowa sai san barka kan ka ce mai labarin lefe ya kai saƙo da lungu na unguwa da maƙwabta. Layin sai tururuwan zuwa gani akwati ake, kowa na tofa albarkacin bakinsa. 'Yan gulma na yi, masu sa albarka na yi. Sai washe gari 'yan uwan mahaifinta suka iso, ba su zo da komai ba daga rabin buhun masara sai samira 3,500 da aka ɗora a saman samirun. Ummu ko bata gwada musu komai ba illa amsa ta yi ta ma.
Da sa ma kayan albarka. Ahmed jin Ridwan zai ƙara aure ya kawo gidansa, ya sa ya yi ma Zainab text ta shirya ta dawo gida. Aiko kamar jira ko take. Mama ba ta nan, Nafisa ma ba ta nan, ta shirya ta yi gaban kanta key ta miƙa ma maƙwabta, ta ce in sun dawo a ce musu mijinta ya maida ta. Napep ta nema ta ɗau har ƙofar gidan ta cike da nadaman abin da take ma mijinta a baya. Ta ɗau alƙawarin gyara duk wani kuskurenta, musamman sace-sacen da take masa, sai dai su yi tsiya da mama. Amma ba ta ƙara ba ko sisin ta ba, ba ta ƙarasa ba ko sisin ta ba, balle ta kai ma bokaye banza su ci kaji. Tana isa ta ga gidan tsaf kamar da mace a cikinsa. Zakewa ta yi girki iyakar iyawanta, ta jera a dining, ta yi wanka, tana jiran dawowarsa. Bai shigo ba sai 9 na dare. Cike da murna ta zo ta rungume shi, ta masa ta amsi briefcase ɗinsa, tana masa sannu da hanya. Da ido kawai yake binta, don ko da take amarya bata taɓa masa abin da ta masa yau ba. Ɗakinsa suka shiga, ta ajiye briefcase ɗin, ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka ta fito, yana zaune bakin gado sororo kamar wani dolo. Ƙoƙarin cire masa kaya take, ya taimaka mata yayi ta cire kayan, ta raka shi bakin toilet ɗin, sai da ta ga ya shiga kafin ta juyo ta buɗe wardrobe ta ciro masa kaya masu sauƙi. Yana fitowa ta tsane masa jiki da towel, ta taimaka masa ya sa kayan kafin ta feshe masa jiki da turare. Shi ko mamakin sauyawan da yake lokaci kaɗan, ashe dama duk ta iya wa'innan abubuwan, bata masa ƙoƙari bata masa ƙoƙarin yin shi. Ta yi jan shi ta har dining, ta yi serving ɗin shi, ta rinƙa bashi, sai da ta tabbatar ya ƙoshi kafin ta ci nata in ta ajiye. Inda ta a taƙaice in taƙaice muku wannan daren, sai da suka guji juna cikin farin ciki da jin daɗi. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama Asabar, yau za a ɗaura auren Nana da Ahmed. Nana wacce Rumaisa ta ɗauke ta tana gidanta. Ahmed ko da ƙyar ya amince zai je ɗaurin auren Ridwan, shi ma sai da friend ɗinsa suka ba shi kaya kafin ya amsa kayan da Ridwan ya kawo masa ya saka. Nana na gidan Ridwan, an tsantsara mata kwalliya, ta sha leshi mai kyau da tsada. Cewar Rumaisa za ta raka ta bikin ƙanwarta ne. Ita ma Rumaisa ta sha ado, abin ba a cewa komai. Rumaisa sai hotuna take musu, Nana ko sai style ake kala-kala. Hankalinta kwance. Haka nan yau ta tashi cikin farin ciki sosai, washe haure kawai take, duk da tana ɗan shiga tunani lokaci-lokaci na rashin kiranta da Ahmed bai mata ba. Ta saba shi ke kiranta kullum safiya, gashi yanzu har kusan 11 amma bai kira ba balle ya tura mata saƙo. Ta tura mai saƙo, ita kuma ba reply. Mai sa binta Rumaisa binta kawai take da kallo. Ita dai Nana na burge ta, tabbas Ahmad yanzu yayi mata ba waccan buzuwar ba mai shegen girman kan tsiya. Ƙarfe 11 daidai masallacin da za a ɗaura aure ya cika maƙil da mutane. Ahmed duk ransa a ɓace Ridwan ya ƙwace masa waya, ya hana shi ya ji muryar Nanansa. Ya ƙosa a gama ɗaurin auren ya ƙarasa gidan su Nana ya ganta, don kusa ne da layinsu. Kamar daga sama ya ji ana ɗaura auren Ahmed Bashir Mai Kaji da Nana Khadija Ahmed Musa. Ƙara sa kunnensa ya ji tabbas shi ake ɗaura ma aure. Fara waro ido nan ya hango baffansa da sauran ƙannen mahaifinsa da duk bai kula da su ba. Zungulin kansa yana tunanin in mafarki yake, amma ya ga a zahiri bai tabbatar ba alamar gaskiya ba ne, sai da ya ga an gama ɗaurin auren ana ta zuwa taya shi murna da sanya alkhairi, dole yake dariyar yaƙe wanda ta fi kuka ciwo. Ya rasa mai zai yi, farin ciki ko akasin haka. Jawo hannun Ridwan ya fito da shi daga cikin masallacin, can nesa da masallacin suka tsaya. Ya haɗa rai ya ce, "Ridwan, me kai kenan? Auren dole nama koko in ce auren bazata, tun da kai ka ƙi ka dawo da matarka kuma ka ƙi kai hankali ka tura ni sai na yi komai." Fuska a sake yake magana. Ahmed ƙwafa yayi tare da jan tsaki ya ce, "Ban wayata to malam." Sa hannu ya aljihu yana danna dariyarsa, ya ciro ya miƙa masa ba tare da ya ce komai ba. Ya amsa wayar shi ya nufi motar shi ya shiga, sai kumbure kumbure yake. Ridwan ko dariya ya ƙwace masa na ganin fushin Ahmad yake mai maimakon yayi farin ciki. Ridwan ko komawa ya rinƙa sallaman bakin shi. Ahmed duba wayan shi yayi ya ga text ɗin Nana. Wani farin ciki ya mamaye masa zuciya da ya tuna ta zama matarsa yanzu. Haka ya fara karanta text ɗin yayi kamar a haka. A person so upright and ethical like you. A person so dear and near to me like you. I might not say it all the time, but all the time I think about is you and you. Good morning and have a fun day ahead. Murmushi ya yi ya danna kiranta kamar jira take ta ɗaga. Cikin muryar shagwaɓa da yake ƙara rikita shi ta ce, "Everlasting, ina ka shiga ka manta da ni?" Waro idanu yayi kamar tana ganin sa, yayi ƙasa da murya ya ce, "Wane ni, my wife?"
Murmushi ta ce, "Baby, Allah ya gwada min ran da zan zama matarka, da na fi kowa jin daɗi." Cike da mamaki a ransa ya ce, "Kada dai Nana bata san an ɗaura mata aure ba yau da ita to tana ina ne? Bari dai na tambaye ta." Ya ce, "Baby, kina ina haka?" Har yau ina gidan Yaya Ridwan, gashi ma mun shirya za mu bikin sister aunty. Baby, baka ga kyawun da na yi ba? In ka zo gidan anty ka ce ta tura maka pics ɗin da na yi da wayarta. Buɗe baki, lalle Ridwan ɗan iska ne, ya faɗa a zuciyar shi. A zahiri ko murmushi ya ce, Khadija. Jin abin da ta ji, jin abin ta yi bambarko wai don bai taɓa kiranta sai dai ya ce Nana. Ƙara shagwaɓa murya ta ce, "Ba ni amsawa." Ki yi haƙuri baby, ki tsaya ki natsu, ki fahimci abin da zan faɗa miki. Wani wallahi Ridwan ya munafunce mu, daga ni har ke baby yau an ɗaura mana aure da ke ba tare da sanin kowa ba. Sani na ko naki ba. Kwance take kan kujera, bata san sanda ta faɗo ba, tana girgiza kai. Bakinta na rawa, da ƙyar ta daidaita natsuwarta ta ce, "Baby, ban son wasan nan. Ummu ba za ta min auren ba zata ba." Murmushi ƙarfin hali ya ce, "Kwantar da hankalinki. Gani nan, kafin na zo ki tambayi Ruma za ta faɗa miki." Yana gama faɗa ya datse kiran. Duban Rumaisa ta fito daga bedroom ɗinta ta ce, "Anty, Yaya Ahmed wai an mana aure, ya ce in tambaye ki, kin san komai." Amsawa ta yi ta zauna gefenta, ta ɗaukanta ta ɗaura a kan cinyarta ta ce, "Nana, ki fahimce ni, ki ma mahaifiyarki biyayya. Dan yayanki Ahmed bai san da auren nan ba. Tabbas an miki aure, ke matar aure ne. Yanzu kuma matar Ahmed. Dan Allah kar ki ɗaga hankalinki har mahaifiyarki ta ji ba daɗi." Miƙewa ta yi akan cinyarta tana ƙare mata kallo, jin maganan kamar tatsuniya gizo da ƙoƙi. Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Aunty, me yasa Ummu ta ɓoye min labarin aure na? Me yasa ta min haka? Baccin ina son Ahmed. Ki yi haƙuri, laifin Ridwan ne ba na Ummu ba. Ya nemi alfarmar da kar ki sani, in kin sani Ahmad zai sani, ya fi so a masa auren bazata." Mishi idanuwa ta yi ta rasa mai ke mata daɗi a ranta, farin ciki ko baƙin ciki. Rumaisa ko sai mata baki take da lallashi. A haka har Ahmed ya shigo ya iske su inda Nana take. Ya riƙo hannunta a hankali. Shawarar idanuwanta a kan shi da suka canja launi, ga alamar hawaye na so ya zubo. Girgiza mata kai alama kar ta yi kuka. Jan hannunta ya ba tare da ya ce da Ruma komai ba, ya fice da ita don ita ma haushinta yake ji da ta ɓoye masa komai. Sa ta a mota ya kafin ya shiga shi ma ya bar gidan. To masha Allah, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu domin jin cigaban labarin ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.